To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanan Dabo bebin na yi sai na basal gida gida, sako lungu, cikin kuratando, cikin jakunkunan ku, cikin botakai, cikin tukwane.
Lallai kina yawo.
Ha, ida yawo fa gaya miki, Asma'un sararin samaniya, Asma'un cikin gajimare, Asma'un cikin jirgi, cikin ruwa, Asma'un Maka da Madina. To gashi Allah ya kan da yau dai zagayen da na dai sai a hankali, tunda abubuwa sun fara tafiya tare da bazawara mai janareto, bazawara mai miji. Wai to, a shirin da ya gabata mun ji inda kika ce suna waya da wata, ya karɓo waya abokinsa, ya ɗauki namba inda yake rubutawa a jikin bango, aka fara waya kuma yake ta gaggaya masa suna magana, tana tambaye shi ya ciwon sa na gwiwa da waye. Kika ji a lokacin kamar ki karɓo waya ki fasa ko ki je ki cilla ta a can inda ake can haka dai haka dai ko? To, daga nan me ya ci gaba da faruwa tare da gogon naki?
Assalamu alaikum. Dai ina ta wannan wasuwasi a zuciyata, sai na ga hakan ba zai mun ba, kawai sai na je na samu maman da baban suna zaune. Sai na ce wance amma ku yi wa na magana. Na ce yanzu abin nasa ma a gabana ma sai yayi, ba zai dinga saya mun ba, yana yi a waje ina yin haƙuri. Yanzu ma sai ya zo gabana yayi. Na ce abin nan yana damuna. Sai maman ta ce a to ki yi haƙuri, bara a kira sa a yi masa magana. Da aka kira shi ya zo da wayar shi a hannu. Ya akai kake kaza kake kaza, sai san ma abin da zai faɗa musu. Kawai da aka yi masa faɗan bai ma wani, su ma kuma ba wani faɗa fa suke yi masa na irin kin ga Yauwa, idan kana faɗa ai zaka nuna ɓacin ranka, mutum ya san ka
Dai maganin kar a yi. Kar a ce ba a Na gane. Yi dai suke irin suna ɗan tarere sa ko yadda ka ɓata mishi rai.
Yauwa, kamar ma shi ne ma fa ya haife su yinda ake masa biyayya, kin gane?
An dai gane.
To shine da ya ce musu to shikenan, shi ai ina ruwana da wayan shi kaza kaza, ba da wata yake yi ba. Wallahi da ya koma ɗaki sai ya ci gaba da wayan shi.
Yanzu ina mafita ba zai bani rayuwa da yanayi to akwai kaddara.
Kawai na haƙura dai na ƙyale shi. Ana nan ana nan sai ya sati bai zo gidan nan ba. Sai ya sati bai kwana a gidan nan ba. Abin nan yana ta duka na. Wata rana da yana wannan yawon kuma fa ba abin ko ₦5 ba za ta haɗa mu ba. Kawai ni dai Yauwa, sai wata ina ji ma wata rana wata ta kira shi tana cewa ya zan samu kuɗi a wurinka ne, akwai kuɗi nawa kike buƙata?
Sai dai ki ta fafutuka. Da ita ba
Eh, gani nan zuwa, sabi ma da in san ai akwai din hana ni kawai ake yi. Sai ya zo da abu ma yana ci ya hana ni ya hana yar wai diddan na ji haushi. Eh, a lokacin nan haka ya ɗauka. Sai wata rana in gaya miki, sai ya zo wai ya haɗa wankinsa. Gashi in wanke masa, na ce ba zan yi ba.
Da kina yi?
Da ina yi masa, ni nake masa ma wanki kafin ma ya ce na ce a siyo sabulu zan yi wanki. Ni kuma a lokacin nan gaskiya na ce ba zan yi ba. Ba za ki ba, na ce eh. Sai ya haɗa robobin nawa da ta maman su ce ne zai tafi wanki, na ce aka ajiye mu roba ta, ka ɗauki iya ta maman naku. Ya ce sai ya ɗauka, na ce wallahi ba zai ɗauka ba, dan a lokacin ya kai ni ƙarshe ne fa. Sai fa mutum ya yi sati fa Eh, baka gan shi ba.
Bai zo ba.
Kullum bana iya bacci. Kullum in na farka ban gan shi ba a ɗakin nan bana iya bacci. Eh, haka.
Wato gumu ta yi gumu.
Eh, haka zan kwana ido na biyu. Tun shekaru na lokacin ma to guda nawa nake. Damuwa tana nema ta haifan min da matsala. Na ce ba zan ba kuma ba zai ɗaukan mu roba ta ba, shi ne ya je to da mamansu. Kin ga fa kada mu je mu fara rigima da wancan a dinga a ga laifi na a ce ba da gaskiya. Kin ji na ce ta mun wanki, ta ce ba za ta yi ba, zan ɗauki roba na tafi, ta ce ba zan ɗauki robar ta ba. Sai maman shi haba wance, ke fa kina da matsala. Ke fa kina da matsala. Ya za a yi kuma ke biki masa ba dan zai ɗauki roba ki hana shi? Na ce eh, ni ba zai ɗaukan mu roba ba a yau dai. Ke kin fiye matsala, ga mita a wurin ki kaza kaza, duk fa maman su take faɗa haka.
Duka dai.
Sai a lokacin nan takaici na fashe da kuka, na ce ko ƙyale ni, ba ku san abin da yake damuna ba. Sai wannan fatalata ta ce to me yake damun ki? Na ce ba ku sani ba, ku ƙyale ni, ni na san abin da nake ji a raina. Ta ce mun san abin da zaki ce, ya huce ki ce baya kwana a gida. In ji ita wannan fatalatawa. Sai ita ma uwar min ta ce haka ne dai wance. Sai ita fatalata din sai ta ce to ai maganar rashin kwana a gida ce, mijin wancan ma ba kwanan yake ba, wannan wacce nake ce miki mijinta gidanmu ɗaya shi ma yana zuwa.
Ita za ta yana kwana shi za ta sai wani kai.
Eh, wai baya kwana. To.
To sai babar tasa, to kin gani wance kuma tun da muke da ita a gidan nan kun taba jin su suna rigima da mijinta akan haka? Kun taba jin su sun ta faɗi wata matsala? Wance ki dinga haƙuri, ki dinga haƙuri, ki dinga rage rashin haƙuri. Sai na ce to wance daban ni daban.
Mm.
Kaina na sani, ita ma kanta ta sani. Na ce ita ma idan ta zo za ta ɗauki mataki akan matsalar ta ba zan hana ta ba. Saboda haka ni ma a ƙyale ni. Sai nan dai ake ta bani haƙuri akan ya ɗauki roba, na ni fa ba zai ɗaukan mun kaya ba. Ya je duk ta wanda zai ɗauka shine sai mama to ni ka ɗauki tawa ko ma me zaka je ka yi da ita, ni ɗauki tawa ce dai tawa ce, idan ma ɓata te baka dawo min da ita ba dai kaya na ne, tunda ta hana ka kar ka kula ta in dai ni na haife ka, tunda ita ta saba in ta fara mita ba ta daina. Na ci to ana nan ana nan gaya miki ana ta tafiya, sai to lokacin nan an yi wani ruwa, damuna ta zagayo, an yi wani ruwa, duk amfanin gona duk ya wannan ruwa ya lalata shi.
Mm. Ya lalace.
Yawa su ba ma aiki a garin, gashi ba kuɗi, mutane sai tafiya garuruwa su gari gari suke neman aiki.
Mm.
Sai shi ma ya ce za shi gashi ba kuɗin mota. Shikenan sai ta zo ta same ni.
Mm.
Wance, na ce na'am, kin ga mijinki ba shi da kuɗin mota, yanzu da za ki ba shi rancen kaza a saida kayan ɗaki na kenan.
To. Mm.
In ba shi a saida sai a je sai ya kuɗin mota, idan ya je sai ya turo min da shi. Na ce gaskiya ba zan ba da ba.
Mm.
A lokacin ma nan na kama mita na ce haka kurin, na ce ai ke ma kina da kuɗin ki bashi mana. Sai ta ce ita ba ta da kuɗi.
To.
Sai na ce ai yayansa yana sana'a kuma yana da kuɗi.
Aranta mai ba?
Yawa a ara masa. Sai cewa ta ai shi yana fama da iyali.
A'a.
Da wanne zai ji? Sai na ce eh, sai na ce to ni yanzu kuma kayan nawa kike so na saida?
Duk inda aka ɗebo dai an tare.
Sai ta ce eh, ai idan na je in ya je daga can zai turo min da shi, in ya so idan ma kayan nake so a maida min sai a siya a maida min. Na ce ni fa gaskiya ba zan ba da. A lokacin gaskiya na bata raina, na ce ba zan bayar ba. Sai ta haƙura ta tafi. Abinka da in mutum yana son kayan ka baya fushi.
Mm.
Jimawa kaɗan sai na ganta ta sake dawowa bayan ta ga na huce.
To.
Sai ta sake cewa eh wance dai abin da dai ba kya so, amma kin ga in ya tafi ɗin nan ke ma fa farin cikin ki ne a baki akan lokaci ki ci.
Za a ƙara lallaɓa ki.
Yanzu daman nan da yake yi ku kwana haka gobe ku ci daɗi ce kaza kaza, mu in yana zaune akan mu take kaza kaza kaza, in kika baya ni da kaina ke idan ma bai turo miki da kuɗin ki ba ni ki san shi a kaina ni zan biya.
Mm. To.
Eh, sai na ce kada ya je ya dawo daga inda ya je ya bai bani kuɗi ba, na zo tambayar sa a zo a ce bani da gaskiya, mu fara faɗa a ce bani da gaskiya.
Mm.
Sai ta ce idan bai bani ba in san shi a wurinta.
Mm.
Sai na ce to shikenan, aka ebo kayan ɗaki na.
Kin faɗa a gida amma?
Wallahi ba su sani ba. Sai da ta kwaɓe ma ni ake ji a gidan namu.
Mm. Aka ɗebo kaya.
Eh, aka ebo kaya aka je aka saida aka bashi kuɗi ya tafi. Da ya tafi dan ba zan manta ba wata rana fa da ba mu da abin da za mu ci, maman shi ta ce wa yayansa wane da Allah a dan zazzaro ma yarinyar nan ko gero ne ta dan daka shi su samu ko rabin kwano ne su dan yi girkin da za su ci yau, in ba haka ba sai dai su kwana haka. Ya ce ta, ya ce gaskiya ba zan bashi ba.
Ya ci.
Eh, ni ma ne ma nake shi ma ya nema, ni ma ba wani ne yake bani ba. Ni ma na rasa ba wani ne yake kawai yake bani ba, ni ma nake da lafiya ta yaro yana da lafiya ba zai nema ba sai shashanci.
Mm.
Eh, ya dinga faɗa ya dinga faɗa, ta ce ai in baka ba su bai fa sai dai su ya ce su kwana haka. Eh, to da Allah ya rufa asiri kuma da ya fita na gaishe da 500, ban san a ina ya samu ba. Ya kawo mini wai aiki suka karɓa suka ce a fara ba su wani abu.
Sai riƙe.
Eh, shikenan in gaya miki to na dawo labari sai aka sai da kwanuka, da aka sai da kwanuka ya tafi. Da ya tafi to gaskiya dai farkon tafiyarsa ya dan aiko da ko dubu nawa ne, uku ne da nawa, 3,700. Aka auni masara, aka sai kayan miya.
Kai.
To muna samu muna ci dai haka ba laifi, aka bani wai 500 in riƙe na dinga kashewa da yara.
500.
Da rana eh.
A wancan lokaci.
Eh, to dan ma ba yanzu ba ne ba.
Shi ne na ce amma a wancan lokaci.
Eh, a wancan lokaci shekara 6 kenan maganan da nake miki.
Ta ja. Mm. Mm.
Shikenan gaya miki aka bani, muna dai zaune kwana kaɗan to sai na ce masa ko babu kaza ne babu kaza, sai ya sake cewa, sai na ce amma dan Allah ni fa idan aka yi aikin su suke karɓa.
Mm.
A hannunsu su za su lissafa komai sai abin da suka ɗauka suka bani. Da aka ma raba wannan kuɗi kira ake mutun da sun samu ko ba mu samu ba shikenan.
Mm.
Mu ba sai mun samu ba tunda in aka yi aiki inda yawa dole sai sun ɗauki nasu suma.
Mm.
Shikenan sai ya sake aiko turo da 500, 1,000 kai da 500.
Mm.
Sai ya ce amma in an turo an kawo a bani.
Da suka ji labari, aha, wane ne ya turo da 1,500 amma ya ce wai a baki shi kuma na menene?
To.
Sai ya ce wai kin ce babu kayayyaki, ga kayan miyan nan duk komai akwai, to me kike nema kuma kaza kaza. Abun ma yake nema ya zama abun magana.
A'a.
Eh, a lokacin da ƙyar ni dai nawa aka bani ma a cikin wannan kuɗi. To muna zaune muna zaune kwana biyu shiru aiki shiru aiki ba aiki, har na je ma garin wasu ƴan uwanmu na ƴan kwanaki na dawo. Duk dai ba aiki shiru, har abokaɗan da suka tafi tare suka faffara dawowa. Aka faffara dawowa, shi yana can. A ce wannan sati za su dawo da wani, shiru. Zai dai kira waya a lokacin nan sama sama ana gaisawa. To ana nan ana ina ga dai ya kai wata 4 a can. Sannan to sai aka ce mun zai dawo. A lokacin nan iya aikin kaka ɗin nan ni dai ban taba zuwa irin bugun shinkafa da sauransu suroran wake, amma a shekarar cewa ne komai in za a yi a gaya mun zan Eh, shikenan komai in za a yi sai a ganna.
Biki roron gyaɗa ba?
Har fa tsegumi ake in aka ganni, ai ta tsegumi an ganni.
Allah sarki kin dai
Tun da gaskiya mu a can yarinya kamar ni ba ta irin wannan ayyukan.
irin aikin sai irin babban mace.
Yau sai tsofaffi haka dai wanda suka manyanta su suke, amma mu yara sai dai wasu, sai dai manya su yi.
Na gane.
Shine sai a yi ta tsayo na ce oho dai mutum ba zai ɗauko ya baka ba. Nake yin abuna sai aka ce mun zai dawo. I dawo lokacin nan kuma kin ga duk wannan zaman har ya je ya dawo ba a turo da kuɗin kayan ɗakin ba. Eh, ya je ya dawo, da ya je ya dawo ba wani abun arziki. To ya kawo min da wani slippers.
Eh?
Ya ga slippers da ɗan kunne.
Kya shiga wanka. To.
Sai yarinya ta kuma aka siyo mata fallen zani.
Fallan zani akalla kwana nawa ne?
Fallen zani wata fa zai kai 4 a can, eh.
Aka yi.
Shikenan aka dawo dai muna zaune haka ya zo, ina ga dai bai fi sati ba a lokacin nan. Ya koma. Bai fi sati ba ya kama shirye-shiryen komawa zai yi.
Garin.
To da zai tafi dama ya dan sami shinkafa aka ba mu kwano 3 sarera muka zazzaba. Kin san kuma zazzaba in aka zazzaba raguwa yawan ta yake. Muka zazzaba kwata-kwata ma kwano ɗaya ta da gwangwani 2 shinkafan nan tsaba aka ba mu ya tafi. Da ya tafi fa lokacin nan ana nan ana nan an tafi sati 2 3 an tafi 4 waya ma sai ta gagara. Da ya tashi kiran waya ma, da ya kira waya sai cewa ai matsala suka samu a hanya.
To.
Hey, wai ai so aka kama shi aka yi ne kayan sama shi ko kaya ma bai sauka da shi a garin ba.
To ko mutane ne suka caje shi?
Haka
A'a to.
wallahi ƙarya ne ba komai.
To kin san tunda mutum ne mai tafiya da 'yan abubuwa.
Eh, dama yayansa ma yana jin wannan magana ya ce ku ƙyale wannan ƙarya ce da shi. Ya ce ya an kama shi ɗin muka ji shi garau, ya ce ƙarya yake shi ya sani dai. Eh, shikenan ana zaune ana zaune ina dai zaune a wannan gida. To dama maman shi ta taɓa ara min shinkafa kwano 6. Ta ce na yi jari na yi zazzaba.
Ki ta ara shinkafa.
Eh, da na yi zazzaba aka ɗauke bashi. Kuɗin nan sai da haka da kaɗan da kaɗan aka bani. Kuɗi bai haɗu na bata ba, na ce to na samu zan bata. Ake ta zaune sai wannan lokaci da ta gana su samu kayan su dawa dai da sauransu, ta zo in gaya miki da faɗanta. Ta kama mun faɗa faɗa sosai fa.
Eh.
Kowa yana ji, ke ni dai idan ba za ki bani shinkafan nan ba ki je ki riƙe kya bani a lahira kaza kaza.
To ina kuɗin ke mako na gurin ɗan?
Eh, kaza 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 kaza, ke yarinya sai ka ce kina da gado na kin riƙe mini waye waye. Na ce to, sai na ce amma yanzu akan wannan din na ce to ni yanzu idan na ɗauke shi muke ɗan ci. Ni kin ga ba dama a yi magana sai ki ce wane ba dama a yi magana, wane da zai tafi ya sallame ki da komai ya ban miki abinci ba abin da kika nema kika rasa kaza kaza. Eh, a lokacin nan ma har kuka sai da na ta ɓata ranta ta gaggaya min magana, kuma ta samu ɗanta yayan ƙanin mijin nawa kenan take ce masa ai na mata rashin kunya. Na mata rashin kunya. Sai ƙanin ya ce ai ni dama waccan tun da na ga ya take taken ta shi isa ma ni yanzu ko shiga shirgin ta ba na yi. Duk ta fitan min a rai. In ji kanin fa kenan. A lokacin nan na ta kuka na je gidanmu na faɗa wa mamanmu, ta ce to kin ga ke dama kin taɓa, ashe ita mamanmu ma fa bata sani ba sai da wannan ta fara ta cikin ji matsalar ki.
Ba ka faɗi ba shawara.
Yawa ba za ki faɗa mana abu ba ki shawara da ni sai ta kwaɓe miki. To yanzu gashi. Ta ce to yanzu kin ga ki je ki ebi wannan kayayyakin da kika samu ki biya ta shinkafar ta. Eh, ni idan kaza din ya taso ki zo ki faɗa mini. Na zo ko na bata, ina bata sai hankali ya kwanta.
Eh, sai muka zauna lafiya, mun yi ta zaune a lokacin nan kwata-kwata ba waya ba aiken ma kwata-kwata, tun da yawan nan koma bai taɓa aiki ba. Ba waya, in ma an kira wayarsa ba za a samu ba. Eh, ina zaune dai sai ta kai ta kawo ma ni lokacin ba da komai.
To.
Ban da komai, kinga idan rana ta sai dai in tattara yara mu shiga ɗaki. Eh, mu shiga ɗaki sai an gama cin abinci. Sannan zan ci su fito. Kullum su yaran idan muka karya da safe na rana ba za a samu ba.
To su me suke ci?
Tunda kin yawa, tunda kin ga za a samu tuwo a yi da daddare, da safe a ci ɗumame.
Ana dai kama kame. A ɗan ci ɗumame to da ranar ne tashin hankali.
Yauwa, to da rana to ba za a samu ba. Haka yaran nan kuma Allah dai lokacin yara masu haƙuri ba su taɓa yi mun kuka ba. A lokacin sai mun shiga ɗakin nan, to a lokacin ita wannan fattalattawa idan ta lura ban da kuɗi wani lokacin har ƙara sanwa take.
Sarki.
I ta sa ma yaran nan da yawa su samu su ci. Gaskiya ni wannan ba abin da zan ci da ita. Wani lokacin fa har kayan miya ma idan ta ga ana rigima a kai, an ɗauko bashi an ɗauko bashi ba a biya ba, ko ita maman nasu wani lokacin sai ta nuna ai ta gaji da yi. Kin gane? Sai ta ce kin gani je ki karɓo zan ba da kuɗin. Ita ma fa ba ƙarfin ne da ita ba, amma kuma kawai dai ta ɗan fi ni dama dama.
Na gane.
Yauwa, sai ta ce je ki karɓo zan ba kuɗin, ko kuma wani lokacin ma wani abin ta har haɗo min a ɗakin ta ta bani ta ce gashi in dai akan abu da kaza ne ki je ki.
Ki.
Eh, gaskiya wannan ba abin da zan ci da ita. Wani lokacin har sai ma yara na abinci take.
Kin ji ko?
Kin san Allah a lokacin nan sai mu wata ba mu wanka da sabulu ba.
Sai da me? Sai da wancan.
Kawai haka muka dinga wanka, man shafawa ma sai dai idan na yi girki haka irin kayi suya ɗin nan, kin ga in ya daskare in baka wanke ba zai dan makale a jikin kwano, wala irin sa muka dinga shafawa.
Kuka lakata kuna shafa.
Eh, muka dinga shafawa da ke lokacin sanyi ne.
Kin ga ba za ka yi busu-busun nan ba.
Yauwa, kayan mu suka haɗu suka yi da tuni da bana ma tara wanki. Kayan yara na kala ɗaya biyu nawa ɗaya biyu na haɗa na wanki a lokacin dukka kayan mu suka kusa ƙarewa ba kuɗin sabulu. Sai da na je ni yauwa sai kin ga mama na ma kanta in za a yi ba ta da kan hatsi. Daka musu ake suke biya. Amma a lokacin sai gashi wai ni ce an ce za a daka hatsi, na ce ni ma zan yi. Mama ta ce ke ɗin ce za ki iya daka ke da ba ma san aikin wahala kike ba, na ce to ba komai za ta wuce. Na ce zan yi. Dakan maiwa ga wahala. Gaya miki haka na je muka yi wuni muna yi, muka wuni hajjiri na kama yi. Hannuna ya farfashe.
To.
Eh, ta ayan baka saba daka ba dama haka yake. Hannuna ya farfashe ya dinga ruwa. Haka muka dinga daka nan biki ga yanda na koma zuru zuru ba.
A harkar daka.
Koma ba daman kafin dakan ma na yi wani iri kowa ya zo wucewa sai ya kalle ni. Wata ma za mu yi dakan da ita ta ce yanzu ke za ki iya dakan maiwa, na ce ba komai mu yi kawai. Ta ce wata rana ku sai da muka daka a kwano 25 ne i da hannu sircasa.
Surfe ko daka?
Casa ai ta fi surfe sauƙi. Muka daka da hannunmu duk dan ka samu dai abin da zaka eh shi ma.
Eh.
To wannan maiwa ɗin ma sai da muka daka kwano 19. Ita ta ma fi dawa wahala.
Aka daka.
Eh, sai yamma na yi wuri wuri in na miƙe jiri ɗauka ta yi.
Ha.
Eh, sai a wannan daka da na yi na samu na je na sai sabulu da omo. Na tafi ba famfo na tafi na je can inda mutane ma za su yi ta wucewa na je na zauna na duk tunda na ce ebo wannan ruwan zan yi.
Ki kawo, shi ma ta wahala ce.
Yauwa, na dinga yin wanki na dinga yi sai da na wuni wanki ma bai gamu ba sai komawa da wasu na yi. Kowa ya zo hucewa, kowa ya zo hucewa sai ya ganni an kalle ni, kowa an gaya miki in ya zo hucewa sai ya kalle ni.
To tunda kun tare ka.
A haka dai muna ta tafiya muna ta tafiya. Yau wato ina ta wannan wahala ranar na gama wankin nan na koma gida. Mamanmu ta ce, "Oh, ke kin ga koyan da kike ta rama? Ke ko wannan yarinya wace irin rama kike yi haka?" Na ce to ni dai na shiru. Ta ce to wallahi baban kuma kansa shi ma da ya kare miki kallo ya ce dama haka kika yi wannan ramar? Eh, nan dai ni dai bana cewa komai idan an faɗa sai dan ce to ba komai wata rana sai labari. Kuma ruwa ni nake yebowa da kaina. Sannan kuma abun wuta icen da zan yi amfani da shi tare ma muke zuwa da uwan mijin nawa.
Ku kaɗo.
Eh, mu je mu samu. Kuma ita idan ta samo waɗannan faccalolin na hawa wanda mazan su suke gida su za su yi amfani da shi.
Eh. Ita nata.
Ita nata. Ni kuma da mijina baya nan ni zan je in nemo na. Ke har zuwa fa take ta ce min to wance kin shirya mu tafi.
Tafiya ice.
Eh, sai na je na gama jidan ruwa a can wani gida shi ma nake zuwa, ni ban iya jan ruwa a rijiya ba tunda mu rijiyoyin mu na ƙauye zirr ba kya gano ma ruwan ma irin wannan nisan ce.
Na gane sun yi nisa. To kan ka janyo.
Yau wato tsoronta nake ji bana iyawa.
Tunda ba na iya gaskiya ko zuwa kusa da ita ma. Idan na je sai dai na ba da kuɗi a jamuni in taho. To kuɗin ma wani lokacin sai a rasa. Idan na je ɗiban ruwan nan sai ne ta muzurai, in gaya miki ne ta faman zazzagayawa. A dinga ba ruwa za a ja miki ba ne, in ce ruwa za a ja min. To ki bayar mana a ja miki, to ba kuɗi. Sai na rasa abin da zan ce musu. To dama ni a gidan wata mata ce haka ta manyanta take ja mini. Ita ta saba tana jawa mutane ruwa. Sai ita ne to idan ta zagaya, "A'a, mutuniyar ya na ga kina zazzagayawa, ba ruwan kika zo iba ba ne?" In ce ruwa na zo iba. Ki kawo mana a ja miki. Sai na ce to ai ba ni da kuɗi ne wallahi. Sai ta ce kai, to ai wannan ba wani abu ba ne, idan ma rashin kuɗi ne kin ga kai ki damu. Idan ranar da baki da kuɗi ki zo in ja miki, mi ta lissafi, ranar da kika samu sai ki bani.
Na gane.
Eh, a nan matan nan ma ta mun mutunci wallahi. A nan a haka ke akwai lokacin ma da ta ce kin ga ko bana nan ki dinga zuwa wajena ina daddare ruwa, ki ebi wanda zai miki ki tafi mu dinga lissafi.
Ta.
Wallahi haka muka yi da matan, to bayan da sisi. Haka muka dinga yi, in ɗebo ruwa kuma sai na zagayo ta bayan gari duk dan kar a gani.
Kin yi nisan tafiya.
Eh, sai na yi nisan tafiya. Abun wutan nan kullum sai mun je shi. Ni dai wata rana takaici, ina tafiya muka haɗu da wasu abokansa. Muka haɗu da wasu abokansa suka gani, kunya ta kama ni.
Da ruwan.
To, tunda muwa lokaci ya kama mutum da kima kunya ta kama ki. Ma sauraro, mu haɗa shiri na gaba.